Ba tsakanin wancan alfijirin ƙarya da alfijirin gaskiya idan ka bi ta wannan fannin. Sai waɗanda suke ma'abota fannin, wanda suka naƙanci na shari'a, ilimin shari'a, to su ne za su rabe maka babbancinsu. Bin Uthaymin ya kawo su guda uku ne tsakanin alfijirin ƙarya da alfijirin gaskiya. Manyan babbance-babbancen su uku ne. Na farko shine wannan hasken da zai fito na farko shine na ƙarya, yana fitowa ne daga gabanka zuwa bayanka haka a tsaye, ba a kwance ba. Shi ko na biyun da zai fito na gaskiya, shi kuma a kwance za ka gan shi. Shi kuma haske fa, haske fa nake nufi, za ku gani a kwance. Kowa ya san haske ai ko? Yawwa, haske za ku gani a kwance. Wata ran za ka gan shi ja, wata ran za ka gan shi fari. Wannan baya cutarwa. Allah ya kira shi fari a Ƙur'ani, manzon Allah sallama ya kira shi ja a cikin hadisi. Fakulu washrabu hatta ya'tarida alaikum ahmar. Shi ya kira shi ja. Ku ci ku sha har sai kun ga ja ya gitto muku. Sai Nasiruddin Albani ya ce babu karo a tsakanin waɗannan, tsakanin aya da hadisi ba karo ba ne, yana nufin duka biyun sukan fito gwargwadon yanayin zamanin da ake ciki da hadarinku. Ta yi lokacin sanyi daban, lokacin hadari daban, lokacin zafi daban, yakan babbanta. Wanda yake ta bin shi a watan baya kafin ruwan sama ya zauna, zai gan shi ja yake fitowa. Wasu yan uwana nuna muku hoton shi kun gani, ja ne. Amma wanda yake bin shi a wannan lokaci da hadari yake yawan sauka, shi kuma fari zai gan shi. Don haka da jan da farin duk dai haske dai, ka bar shi a hasken shi, haske dai da zai fito ta nan. To wannan shine babbanci na farko. Babbanci na biyu tsakanin alfajirul kazib da alfajirul sadiq shine shi wannan yana fitowa ne wato bayan shi na farko kenan na ƙarya, bayan shi akwai duhu. Shine kawai hasken da ya ratsa cikin duhu, amma bayan shi, kamar ka ce background ɗin shi, akwai duhu. Shi kuma na biyun background ɗin kan shi ne ke haske, da haske a bayan shi kamar yadda yake haske. Shi ko wancan za ka ga kawai haske ne a baya, amma duhu ne a baya, amma a gaba gashi. Sai babbanci na uku, wannan yana ɓacewa na farkon, amma na biyu baya ɓacewa. Na farkon in ya fito, inda za ka ci gaba da kallon shi ba zai daɗe ba, za a ga wani duhu kuma ya ɗan zo mishi. Amma na biyun yana fitowa, to kawai kamar rana ce ta fito, za a ga kawai duk wani daƙiƙa ɗaya yana daɗa washewa ne, duk daƙiƙa ɗaya yana daɗa washewa ne, haka haka kawai sai ga gari ya gama wayewa. To wannan shine na gaskiya. To mu muna maganan na biyun nan ne, su kuma suna maganan na farko, duk da sun ce wai a'a, su ma na biyun suke nufi. Amma gini da bayanin da malaman nan suka fitar, mun fahimci cewa lallai su da na farko suke lissafi. Wannan suna daga cikin dalilai da ya sa dole a yi ma mutane tambihi kan kula da lokacin sallah, kan kula da lokacin sallah. Kar ka zamo mai bi ido rufe, kai ma an baka ido da hankali, duba mana, za ka gani, za ka gani. Wannan dalilin mu kenan ɗaya, biyu, shaidan malamai da kuma shaidan mayan jarida. Mu dawo dalili na uku, duk da zai ɗau mana lokaci tun da rana da za mu duba su za mu iya abin nan, shine me yake sa in aka zo ganin watan Ramadan ba mu dogaro da kalanda? Ai kalanda ta gaya mana 1 ga Ramadan da matini. Me yasa kawai ba za a ci gaba ba a ce wayewan zamani ya kawo? Saboda nan malamai sun tashi sun ce sam ba za mu yi aiki da ilimin taurari ba, nan za mu yi aiki da ilimin shari'a ne, don shari'a ta ce ku fita ku duba. Kamar yadda ta ce mu duba na alfijir, shi an ƙi a duba, amma wannan dole yanzu ana dubawa saboda abin ya yi ƙarfi. Yadda Ramadan yake wajibi farilla, haka nan subahi yake wajibi farilla. A fita a duba. Don haka yin an duba ba a gani ba aka dawo, sai a cika kwana, Sha'aban ya zamo 30, Sai a tashi da azumi na gaba. Kun ga shari'a tana da abun faɗi a ciki ko? Amma 'yan ilimin taurari su tuntuni sun gan shi na duk tsawon shekaru. To me yasa ba za mu yi aiki da ganin su ba, sai dai mu dawo mu yi aiki da ganin shari'a? To dalilin shi zaka kawo a alfijir, wannan dalilin shi zaka kawo ma alfijir, shi ma mu zo mu gani, ba wai kawai mu gini da ilimin taurari ya ce ba. Ba ma musun ilimin taurari, amma mu muna musun cire shari'a a kawo shi, a cire koyarwar manzon Allah a kawo shi. Mu shine muke musu cewa ba zai yiwu ba. Yadda Annabi sallallahu ya ce mi haka za mu tsaya, duk wayewan zamani ai ta yi, amma mu ba za mu dogara ba. Wannan dalili na uku kenan na gefen ma hankali. Abu na gaba, ilimin taurari ne ke gaya mana za a yi ruwa a gari ƙarfe kaza, a gari rana kaza ƙarfe kaza. Kuma muna bi sai ka ga ba a yi ruwan ba a ranan, ko kuma a gota lokacin, ko a yi kafin lokacin, wanda wannan yake nuna mana suna kuskure. Kuma ma al'amari ne da ɗan adam bai isa ya wannan ba sai da Allah ya so. Domin lissafi ne, gudun iska zan ta kai nauyi kaza, ta zo wuri kaza, sun haɗu da kaza, zai ba da kaza. In Allah ya ga dama ya canza yanayin kowane lokaci zai iya. Kaddara ma bai canza ba, a haka ya tafi. Me yasa muke ganin sabawa da ake yi a ciki? Wannan yana nuna harsashe ne, harsashe ne, ana tsammani ne. Ko ga masu kallo a TV za su riƙa gaya muku ana sa ran za a yi kaza da ƙarfe kaza, sa rai ake yi, amma ba yankan wuƙa ba ne. Lallai kaza da daƙiƙa minti kaza rana ta leƙo a yanki kaza na alfijiri. Abu na gaba har ila yau dai na dalilin hankali, me yake sa tsakanin kalandan nan da wannan kalandan da wannan kalandan da wannan wayan da wannan wayan da wannan app din da wannan app din muke ganin babbance babbancen mintuna? In ka sa na wannan za ka ga sun ce misali da minti 4 saura, ko a ce 4:52. Wancan sai ya ce 4:54. Wannan haka nan za ka ga babbance babbance. Wani malami Dr. Sa'ad, cikin manyan malamai na Saudiya, shi ma da ya yi wannan binciken, da ya ji abin ya yi yawa, sai ya binciken da kanshi da jama'an da za su taimaka mai. Ya gama binciken shi, ya fitar da sakamako wanda ya gayyato ƙwararru a fannin a zo a zauna a duba. Ya ce shi babbancin da ya samu minti 18 tsakanin na kalanda da na gaskiya, minti 18. Kaga dai da babbanci. Don haka yana da kyau ya zamo duka mun ɗauki wannan ibada mai sauƙi. Allah ya sauƙaƙe mana al'amura. Mu duba mu gani, za mu gani. Ba cewa muka yi a yadda kalanda ba gaba ɗaya a ƙona ta, a'a, tana da amfani, amma ba a dogaro da ita. Shi ne abin da muke cewa, dogaro ne ba a yi da ita, sai ka duba. Domin alfijir Allah bai ɓoye maka shi ba, abu ne mai sauƙin gani. Wani ya ce san ba a gani, hankali ba zai ɗauka ba. Mu yanzu ga hotunansu har na yau wanda ya fito yau, ina da hoton shi wanda zan nuna, wanda ƙarfe 5:25 na gan shi yau, wanda su sun ce 4:52, babbancin minti na, wanda a kusan kwanakin 3 baya babbancin minti 35 muka samu, kamar yadda wannan ɗin jaridan Falasɗin ya samu shi ma. Yanzu duk waɗannan malaman da waɗannan binciken da wannan duniyan da wannan committees da aka buɗe da sauransu duka sai a zubar da su. Wannan ba ilimi ba ne su binciken da suka yi? Ai ba abu ne ma na gaddama ba. Likita ya ce matarka za ta haihu ranar 10 ga wata, kana wani gari, shikenan kawai ranar 10 ga wata ka kira yan uwa kana gaya musu ai wance ta haihu, wance ta haihu. Ilimi ne, ba mai musun shi ba, amma yadda a dogara da shi wannan mun yi musu. Wance ta haihu, ce wace? Wance mana. To ai gani tare da ita, ni ban gaɗa ba. Ce to kina so ki ce min duk likitoci jahilai ne?
Shine ba ke faruwa da alfijirin nan. Ka nuna mana shi, gashi mu gani, mu ce gashi mun gani, ga lokacin da kuka faɗi. An gama gaddama, an warware, ba wani kace ni ce kuma an yi haka an gama. To amma wa zai iya nuna mana shi? Sai a ta kawo ƙabli da ba'adi. Ba za ku iya ganin shi ba yanzu akwai hasken fitillun gari. A yanzu sai an je daji an hau kan tsauni. Wannan wasa da hankali kenan. Wannan wasa da hankali ne. Don haka yana da kyau musulmi ya zamo akan basira yake addini shi. Wannan ba wani abu ne na ce ka ce na ce ba. Aka tambayi Nasiruddin Albani, to yanzu ya za mu yi sallah in ana sallah kafin lokaci? Yace ka yi zai ga dawo ka sake, don ka san ka yi sallah kafin lokaci. Shi kuma Ubaidul Jabiri me yace? Yace tsaya gidanka kai kawai. Shikenan. Don haka in akwai matsala a masallaci, kada wanda ya daga hankalin shi, ya tsaya gidan shi ya sallah, tunda ya yi imanin lokacin sallah bai yi ba. In lokaci yayi za a gan shi, ba wani matsala. Sama Allah ya sanya a sama babu wani turereniya, ba komai, zaka gan shi. Wannan al'amura ne wanda mun daɗe shekaru babu kula. To yau in aka ce a kula, sai aka ce kamar sabon addini ya kawo, bayan shi ne tsohon. Shi sahabai da tabi'ai da atba'ut tabi'in suke ta yi. Me yasa yau al'amura suke canzawa sai su zamo na da ana ganin shi ƙauyanci, kuma bayan gashi an ɗauki daidai ne an ajiye a wurin da ba daidai ba, an ɗauki daidai, an ɗauki abin da ba daidai ba an ajiye a wurin daidai. Shi yasa dole wurin amr bil ma'ruf sai mutane sun zamo guraba, wato a gansu waɗansu iri daban, alhalin gasu suna faɗin abin da yake a bayyane. Allah ya sa mu dace. Wannan bayanin ma bai kyautu in tsawaita shi ba, tunda akwai lokaci da za mu yi, in Allah ya so mu fito mu yi dalla-dalla, a nuna hotuna, komai ka gani ka fahimce shi, ya fi. Na malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda bayani ya gabata, gamsasshe kuma game da al'amarin lokutan sallah, musamman sallar subahi wanda ya aka fi samun wannan kuskure sosai.
Na'am. Na'am, na'am.
Dukkanin masallatan Ahlus Sunna suna bisa kan wannan kuskure da daɗewa. Kuma duk bayanan da malam ya kawo da littattafai, insha Allah, na yarda duk Ahlus Sunna sun san da waɗannan littattafai da waɗannan bayanai. Ƙasa ƙasa ma ga ɗaliban ilimi, wanda shi a hadari da hadari ya kawo bayanin yadda alfijiri yake. Kuma duka malaman sunna sun yarda da wannan littafi na fuqaha Shafi'i. Ni shawara ta nan malam shi ne, wannan matsala ba matsala ce da za a yi shiru a kai ba. Akwai buƙatar kururuta ta musamman ga masallata Ahlus Sunna a duk sanda dama ta samu. Domin gaskiyar magana shine ana yin sallar subahi bisa kuskure duk masallatai. Matsalar yau mun ƙoƙarin kwatanta lokacin alfijir ina a wannan masallaci. A haka mafi yawan masallata suna sun riga sun yi sallah da daɗewa kafin muka yi. Kuma gaskiyar magana shine, kamar yadda na faɗa zan nanata, shine wannan bayanai duka suna nan a littattafan addini. Duka mun sani. To gaskiyar magana yin shiru a kan su na ganin kuskure ne, akwai buƙatar jawo hankulan masallata suna sosai.
Jazakumullahu khairan.
Wannan ne malam nake so kuma yi magana game da shi kan shi ganin wata na Ramadan. Gaskiyar magana, tsayuwar watan Ramadana, duka musulmi sun sani, a daren da watan Ramadana ya tsaya, daga sanda aka ce gashi ya tsaya ana nuna shi, bai daɗewa ƙwarai.
Haka ne.
Amma gaskiyar magana, wannan azumi da muka ɗauka, yadda muka kai azumi, wannan wata yana da tsawon lokaci.
Ni ma sai da na ɗauki hoton shi ai.
An samu matsaloli baya domin haɗa kan musulmi, saboda bayan an samu waɗannan saɓani, wannan su yi sallah rana kaza, wannan su yi rana kaza, aka ce an samu daidaito ƙarƙashin shugabancin sarkin musulmi. Amma har yanzu ina ganin akwai wannan kuskure. Domin ni a nawa fahimta shine an yi wannan hukunci ne don kawai kila a daɗaɗa ma wasu ɓangare, an bar shari'a. To kuma musulmi idan muka yadda akan wannan aka yi tafiya, to gaskiya ana daɗa cusa al'ummar musulmi.